What's up, curious guys? Bari in baku wani sata amsa kaɗan ta yadda za ku iya amfani da shi wajen lissafa abin da kuke so ku lissafa cikin sauri, musamman ma ninkawa, wato multiplication. Yanzu misali, idan aka ce 18 times 50, na san zai baku wahala, za ku fara lissafi. To amma fa za ku iya hanya mafi sauƙin da zan gaya muku ta hanyar raba shi wannan 18 ɗin, sannan kuma ninka shi wannan 50 ɗin. Idan ka raba 18 ɗin, za ka samu 9, in ka ninka shi wannan 50 ɗin kuma za ka samu 100. Kaga haka zai fi maka sauƙi a ce 9 times 100. Kawai za ka buge wannan 1 ɗin ne, sannan ka saka wannan 9 ɗin a wannan 100 ɗin. Ma'ana amsan ka zai kasance 900 ne cikin sauƙi. Duk da cewa ba ce zai taimake ku 100% a duka multiplication naku, ma'ana ninkawa ba, amma kuma zai taimaka muku wajen gane yadda shi ninkawa, wato multiplication ɗin, yake aiki. Satan amsan anan yana da sauƙi. Duk lokacin da ya kalli wani ninkawa, za ka iya ka raba guda ɗaya, sannan sai ka ninka ɗaya shi kaɗai. Hakan zai ƙara sa ka samu wasu nambobi guda biyu da zai baka sauƙin ninkawa, wato multiplication. Sannan kuma abu mai muhimmancin anan shine da ƙarshe duka za ka samu amsa guda ɗaya ne. Yanzu ga wani misalin anan, a ce muna da misali 14 times 50, zai baka wahala, amma bai zai hana ka raba shi wannan 14 ɗin sannan ka ninka shi wannan 50 ɗin. In ka ninka shi wannan 50 ɗin sau biyu, zai baka 100. In ka raba wannan 14 ɗin sau biyu kuma zai baka 7. 7 times 100, 700. Amsan kuma duka daidai ne. Sannan kuma abun da nake so ku gane shine za ka iya ninka shi 14 ɗin ne sannan ka raba wannan 50 ɗin ne, amma kuma hakan ba zai baka sauƙin calculation ba, saboda in ka ninka shi 14 ɗin zai baka 28, in ka kuma ka raba wannan 50 ɗin zai baka 25. Kaga kuma 28 times 25, ka ƙara saka kanka a cikin tsaka mai wuya ne. Yanzu ga wani misali, a ce 33 a ninka sau 20, wato 33 times 20, me za ka yi a nan gurin?
Thinking nake yi.
A nan hanya mafi sauƙi shine ka raba shi wannan 20 din ya zama 10, sannan sai ka ninka shi wannan 33 din ya zama 66. Ka gan ka ce 66 times 10 zai baka 660. Daman ɗauke wannan 1 din za ka yi, ka ɗauko 0 ɗin kawai ka haɗa ma wancan 66 ɗin. Ka ga a nan kenan raba shi na biyu sannan ninka shi na farkon shi zai sa ka samu sauƙi. To amma tambayan a nan shine, ya aka yi nake gane wanne ne za a ninka kuma wanne ne za a raba? Za ka duba ga wanne ne zai baka tens ko hundred ko kuma ma thousand. Ma'ana shi calculation ko kuma ce shi lissafi da one ya fi kowanne sauƙi. Saboda haka za ka duba a cikin guda biyun wanne ne idan ka raba ko kuma ka ninka zai baka wani ansan da yake da 1 da kuma 0 0. Hakan zai saka ka samu sauƙi cikin lissafin ka. Yanzu ga wani misali a nan, a ce 25 a ninka sau 16. Me za ka yi a nan gurin? Za ka ninka wannan 25 ɗin ne ya baka 50, sannan ka raba shi wannan 16 ɗin ya baka 8. Kaga a nan ka ɗan samu sauƙin lissafin, amma za ka iya ya wuce haka. Me zai hana ka ƙara ninka shi wannan 50 ɗin sai ya baka 100, sai ya ƙara raba shi wannan 8 ɗin ya baka 4? Kai, kar ma ka sha wahala. Me zai hana ka ƙara ninka shi wannan 100 ɗin ya baka 200, sannan ƙara raba shi wannan 4 ɗin ya baka 2? Kai, za ka ma iya yi mafi sauƙi, ƙara ninka shi wannan 200 ɗin ya baka 400, sannan ƙara raba shi wannan 2 ɗin ya baka 1. Na san dai idan ka ce 400 sau ɗaya kam 400 ne. Hanya mafi sauƙi, ba wanda zai musunta. Ya lokacin da ba san haka ba gaskiya, sai dai hadda na bayan takarda. Amma yanzu duk da cewa wannan wani ɓangare kaɗan da zai iya taimakon ka idan aka zo lissafin ninkawa, wato multiplication, amma duk da haka kuma zai sa mu ƙara ji da cewa za mu iya, sannan kuma haka zai saka mu ƙara gane yadda lissafi ko kuma shi karan kanshi ninkawa, wato multiplication ne yake kasancewa. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.